Yau Allah ya kawo mu 26 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan goma shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun litafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'ummar nan a samu wata tawaga wanda za ta je ta zurfafa cikin fahimtar addini, wato ta ilimi na fikihu, domin ta dawo ta yi wa mutane gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da malamai da suka yi wannan ilimi, cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi ya ce, qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu haishim li ghairihi. Malik ya samu wato daraja da falalolin da yake a ilimin shi na mutane rijal, bai ga malamin da tattara irin falalar shi ba. Farko dai wannan bawan Allah na a Madina ka haife shi, a wurin ta ya karatu, a Madina ya girma ya karatu wurin malaman ta suka bashi ijaza, kuma Allah ya ɗauki abun shi. Annabi na cewa al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa tayyibuha. Garin Madina kamar zuga zugi yake, garin baya ɗaukan munafiki, balle a ci har ya koyar amma a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya bayyana a zamanin da manzo Allah da kanshi ne tsarkake wannan mutane, ya ce khairukum ko kace khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne wanda suka yi karni ɗaya da manzo Allah, sannan kuma masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya rawaito daga tabi'i kamar Nafi' wanda ya rawaito daga sahabi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi ga wani malami da zai bayyana a Madina, mutane za su ya tafiya neman fatawa, ba za su samu malami kamar shi ba. Daga baya, bayan bayyana Malik, malamai sun yi tafaki wannan hadisin yana ishara zuwa ga Malik, kuma yana ishara zuwa ga fiqihun Madina, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ya yarda da shi. To Allah ya ba mu ikon fahimtar shi, kuma ya buɗa mana zukata, ya ba mu ikon fahimtar shi. To muna littafi da yake maganar wasiya ne, ba mai sayyidi zai yi wasiya lokacin mutuwa game da bawan shi wanda ya riga yana mukataba da shi. Da ko bawan nan ya iya biyan abin da aka ɗora mishi na kitaba, da zai yantu tun yana da rai. To amma sai mota ta zo ma sayyid bayan ya yi mukataba da bawa cewa yanka ka mishi abubuwa dukiya wata wata wata, in ya haɗa wani wato ƙadarin kuɗi to ya yantu. To sai kuma ya zo ya mutu. To kuma da ya zo mutu kuma sai wasiya. Mun tsaya da aka ce ƙala Malik fil mukatab. Malik na cewa bawa ne wanda ake kitabar shi, ya kunu lu sayyidihi alaihi 10,000 dirham. Ya zama sayyidin yana bin wannan mukatab ɗin dirhami 10,000, abin da ya rage biya dirhami 10,000. Fa yad'u anhu inda mautihi 1,000 dirham. Cikin 10,000 nan da sayyidi ke bin mukatab ɗin shi, sai ce na sauke maka 1,000, yani na yafe maka 1,000. Ya rage dubu nawa kenan? Ya rage 9,000. Ala Malik yuqawwamu makatab. To shi wannan mukatab ɗin nan za a kimanta shi, fa yunzaru kam qimatuhu. Sai a ce to nan shi bawon kanshi nawa yake, kuɗin shi nawa? Fa in kanat qimatuhu 1,000 dirham, in kuɗin shi shi kanshi Dinari 1000 ne, kamar yadda wancan ya rage mai. Fallazi yudau anhu ushrul kitaba, ashe abinda za a rage mishi daga cikin abinda yake mukataba daga shi shine 1 bisa 10 na kitaba. Wa zalika fil qima, to in an mai da shi kuɗi to zai zama mi'atu dirham, zai zama dirhami 100, domin duk in ka kasa shi 10 zai zama 100. Wa huwa ushrul qima, to wannan kuma shine ushurin qiman bawon. Fa yudau anhu ushrul kitabati, saboda haka sai a cire mishi ushuri na littafin yarjejeniya da aka yi. Fa yasiru zalika ila ushrul qimati naqadan, sai ya koma zuwa ga ushurin shi kima na mutumin naqadan, inda kuɗi za bayar. Wa inna ma zalika, to wannan fa ya kasance ne haka ka hay'atihi, kaman yanda hay'an, kaman yanda shi bawon yake lokacin da aka shi law ko ka hay'atihi law wudi'a anhu jami'a ma alaihi, cewa da an yanta an cire mishi duk abin da ke kan shi wannan 10,000 nan, to shi kiman bawan nawa yake? Sai a ce wannan kiman shi ɗin nan, to sai a yi ushirinta. Walau fa'ala zalika lam yuhsab fi thuluthi malil mayyit. In ko yayi haka da ya cire mishi duka abin da ke kan shi 12n gaba ɗaya, to ba za a cire daga sulusin dukiyan mamaci ba, illa qimatul mukataba, sai dai kimar kuɗin shi bawan wanda yake 1000 dirham, wanda yake dinari 1000 ne. Wa in kana alladhi wudi'a anhu nisful kitaba, in ya kasance abin nan da aka sauke akan shi rabin nisful kitaba, rabin abin da ake jira, maimakon 10,000 ana jiran shi 5,000, husiba fi thuluthil ma, to za a yi mai hisabi daga thuluthin dukiyar mamaci nisful qima, rabin kima, domin ya rage rabin aiki, rabin kitaba, to kuma rabin kima kenan daga kiman shi. Wa in kana aqalla min zalika, in ya kasance ƙasa da haka, aw aksar, ko fiye da haka, wa huwa ala hadha hisab, haka ne za a yi wannan hisabi. Wato ana kula da shi abin da ya rage, abin da ya rage nawa ƙimar bawan, nawa ƙimar bawan. Wato in ya rage mishi rabin abin da ke kan shi, to ƙimar bawan rabi kenan za a rage. In kuma ƙimar bawa ba ta kai sulusin dukiyar mamaci ba, daga nan za a cire. Wato da wannan lissafi haka za a yi abin nan. Sai an taimaka mishi. Kuma musulunci yana yin haka ne domin ya kyautata a 'yanta shi. Shi yasa har in ya zama wasiya ɗin nan, kamar ya yi wasiya ne cewa in ya mutu abin da ya rage cin kuɗin shi don Allah a cika a yanta bawan nan. Har ya kasance in akwai wayansu masu wasiya na wani abu daban ban da bawa, to shi da bawan za a fara yantawa kafin wani abu na wasiyar shi, ko da gina masallaci ne. Qala Malik: idza wada'a ar-rajulu an mukatabihi inda mautihi 1000 dirham. Mutum ne yake da sayyidi, yake da mukatab, sai rage mishi 1000 dirham, dirhami 1000, min 10,000 dirham, daga cikin dirhami dubu nawa? 10,000. Maimakon ya kawo 10,000, ya ce lokacin mutuwa ya zo ya ce to na ɗauke maka dirhami 1000. Walam yusammi annaha min awwal kitabatihi aw min akhiriha. Amma da ya ce ya ɗauke mishi, bai ce daga farko farkon abin da zaka bayar ba ne ko daga ƙarshe ƙarshe. Domin a ce wata wata yake kaya, shin watan farko ne na ɗauke maka alf dubu, ko watan ƙarshe da zaka biya da ɗauke, bai faɗa ba. Wudi anhu min kulli najmin ushruhu. To abin da za a yi, sai a ce in kaman wata 10 ya rage, sai a kasa dukiyan nan 1,000 nan da ya rage, da ya cire mishi 1,000 nan, sai a kasa shi 10, ko? Zan kasa shi 10, kashi ɗaya nawa yake? 100. To sai dinga karɓan 100, 100, 100, 100, tunda shi Wanda ya rage mishi bai ce a cire mai 1,000 farko ba ko ƙarshe, sai a raba shi, shine a yi najim, a rarraba shi haka kashi kashi, kowane wata a cire mashi ushurin wannan abu, domin ushuri ne ya bashi. Qala Malik: wa idza wada'a ar-rajul an makatibihi, in mutum kuma inda al-maut, mutuwa ta zo mishi, sayyidi sai ce wannan bawan nashi ya rage mishi 1000 dirham, ya rage mishi dirhami 1000 min awwal kitabatihi, amma sai ayyana ya ce daga farkon rubutun da aka yi, aw min akhiriha, ko ya ce daga ƙarshen abin da ya rage mishi. Wa kana aslul kitabati ala 3000, amma asalin rubutun da suka yi 3,000 ne, ya ga mai 1,000 dirham. Qawwimal mukatab, shi wannan ba wannan mukatab sai a kimanta shi qimatan naqdi, kimantawa na kuɗi, shi nawa yake a kuɗin shi. Thumma qussimat tilka qima, sai a raba wannan kima ba wannan fujula li thuluth li tilka alf, sai a sa wannan kiman shi da dukkan 1,000 nan da bawan ya ce da sayyidi ya ce ya bar mishi, allati fi awwalil kitabati, wanda ke farkon kitaba, in na farko ne ba na ƙarshe ba, hissatuha min tilka qima, sai a cire daga wannan kima bi qadri qurbihi min ajl min al ajl, da kadarin wato daga kwatankwacin kusan shi daga ajali, wa fadliha, da abin da ya rage. Thumma alfu allati tali alf, sannan 1,000 da ke bin ta farko al'ula, bi qadri fadliha, shi ma daidai gurgutun abin da ya rage na aidan. Thumma alf allati taliha, sannan kuma 1,000 da ya rage, dama uku ne, bi qadri fadliha aidan, gurgudun abin da ya rage, hatta yu'ta ala akhir, ha zo ƙarshe, dubu na ƙarshe. Tafdulu kullu alfin bi qadri mawdi'a, kowace alf takan rage in an cire abin da shi ya bayar, abin da ya rage nashi, fi ta'jil al-ajl wa ta'khirihi, abin da yake ragewa ana harhadawa, abin da ya gaggawa wato na ajalin shi, ko abin da ya jinkiri. Li'anna masta'khara min zalika, domin ko abin da ya samu jinkiri daga wannan, kana aqallu min al-qimati, ya kasance kima kaɗan ne akan na farko. Thumma yuda'u, wato in farko a ce 100 ne ma farko, dubun farko sai a cire a ce 50, dubu na biyu sai a cire kuma a ce 30. Kun ga yana ragewa ko? Dubu na ƙarshe sai a cire nawa? 20. To haka za a yi ƙabi. Yuda'u min ath-thuluth al-mayyit qadri ma asaba tilka al-alf min al-qimati ala tafadul zalika, in qalla aw kathura fa huwa ala hadha al-hisab. To haka dai hisabin za a yi, a raba abin da ya cire mishi akan, wato ba su a ɗora ma bawa nauyin abin da ya fi nauyin shi, ƙarfin shi. Kun san shi ne fa sababi wannan Abu Lu'lu'a ya yi hushi, ko da yake arne ne, ya yi hushi ya kashe Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ya ce yana shi daman bai son an ka kawo bayi Madina. Sai Almughira mai shi ya ce a'a, wannan kafinta ne, ya iya ayyuka, injiniya ne, zai taimaka wa Madina. Don haka Umar ya ce a bar shi zo. Shi kuma sai wata rana Umar na wucewa sai ya ce don Allah ya ma sai ya shi magana, ya ɗora mai abin da nan mukatab ne, ya ɗora mishi harajin da zai bayar da yawa. Sai Umar ya ce to da me da me kake yi? Sai ya ce yana yin kaza da kaza da kaza, kuma najjar ya iya, kafinta ne. Sai Umar ya ce a'a, aikin da kake ya isa, zaka iya biya. Bayan haka ya ce zai iya biya, sai ya ce to za ka mun ruha, abun nan, abun nika alkama, wani iska irin kun san windmill, lokacin zamanin su ana yin abun nika, za a saka katako, iska na juya katakon kamar fanka. Shi kuma katakon an yi shi yanda zai yinka juya wani dutse a ƙasa, dutsen sai yinka saka alkama ana tura shi yana nika ta. Eh, kamar yadda injin nika. Sai ya ce za ka iya yi min wannan ruha?
Sai bawan ne ya ce, eh, zan maka wadda za a ji labarin ta a gabas da yamma. Umar daga jin wannan magana ya ce, tawa'adani hadal abd. Farisa shi ya ce wannan maganan to yana kwalla mu wani abu. Bai kwana 3 bai kashe, ya caka mai wuka. A nan Umar bin Khattab radiyallahu anhu duk cikin wato an san shi da taqwa da zuhudu da adalci a mulki. Ƙarshen rayuwar shi yana so ya yi wa Madina ma'aikata, masna'a. Maimakon kowace mace ta je cikin gida da ɗan dutse tana niƙa alkama, to ga kamfani da kowa za ta kawo alkamanta a niƙa, kun ga zai sa a yi da sauri a ko? Kwana 3 kafin ya rasu yana tunanin abin da ake cewa yanzu a zamanin industrialization, yana so ya kawo masna'a a Madina. Ba wai farkon Madina ba ne, a saura kwana 3 ya rasu, domin wannan ya nuna shine akan abin da suke. Wato musulunci bai yaƙi da gyara da ƙarfafa al'umma. Ya zama mutane na da wurin samun aiki, kuma masana'antu ga sunan na yin tufafi, na yin ƙere-ƙere, har makamai. Amma kun sa abin da ya faru? Ƙasan musulmi gaba ɗaya sai muka bar sana'a, muka bari wayanda masu musulmi suka ɗauke sana'a. Saboda haka yanzu ba abin da muke yi. Yau da zaka je kasuwar nan ta Kaduna ka sayo allura, mafi rinjaye wannan allura daga ina take? Daga China. Za a ce daga Qatar ko Dubai. Sana'a. Yanzu turawan larabawan nan, kamar yanzu Dubai, in ka je mutum musulmi ya hau jirgi ya je Dubai, ya je yin mene? Eh? Ko dai ya je hutu ya shakata, ko ya je siyo me? Kayan Dubai ko kayan wani wuri? Kayan Turai. Ko ya je ya ajiye wanda ya kwasa. Ƙasashen Larabawa kuɗin nan da suka samu, in su ba za su iya ba, to da sun taimaka wa ƙasashen musulmin da za su iya. Turkawa suna yin motoci, suna yin kayan yaƙi, har jiragen sama na yaƙi suna yi. Turkawa. Pakistan ma haka. Iran ma haka, ko da Iran tana da nata kuɗin, tana da nata mai. Da kuɗin nan da suke kashewa na jin daɗi, da sun zo suna taimakawa musulman duniya. Cikin Indonesiya kawai an ce akwai musulmai, musulmai, musulmai da Indiya ma sun kai miliyan 200 cikin talauci. Da kuɗin suna yin masana'antu, ana koya muna, ana ‘ya'yanmu kowa ya zama musulmi, ga wurin da zaka je ka koyi, da mun huta har wayannan talfin talfin duk za mu yi. Kuma shine addinin da ake nema, shine addinin da ake nema. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, cikin asbab da wannan mutum ya soka mishi wuƙa kenan. Ya gan ya iya abin da yana so ya ma Madina masna'a. To amma mu sai aka karkatar da hankalinmu, aka ɗora mu akan wani abu, ana tsammani addini ziyartar kaburruka ne, ko addini zama buga ƙirji, ko addini Jan doguwar tasbaha ko addini irin da wayannan abubuwan da muka yi, wai ba duk shi ba ne addini, wala ba shine addini ba. Allah ce wa a'iddu lahum masta'atu min quwwa. Ku yaƙi, kayan yaƙi. Yanzu kun ga a gaban mu ana kashe mutanen Gaza, mun kasa yin komai. Kun san me yasa? Ba wai ba sa jin ciwo ba ne, suna jin ciwo, amma babu yadda za su yi. Me yasa musulmi ba yadda za mu yi? Domin duk wannan shekarun da su suke kere-kere, mu muna nan muna cin shinkafa, muna cin kaza, muna abubuwan mu, muna tsammani musulunci muke yi. Amma da za a buɗe littafin Allah da sunnan manzon Allah, ana bi ɗaya da ɗaya, sai a ce kalla lamma yaqdi ma amara. Ba mu yi abin da aka ce a ba. Kaga su Malik da suke wannan, kowa ya karanta wannan ya sa akwai fikihu, ya sa akwai basira, ko ba akwai basira babu? To da Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatu, su sun tsaya sun yi kaifin basira, sun yi fikihu. To sauran mutanen fa, ka jira min duka mazahib, ka jira min duka abin da me yake da suna turuq sufiya, duka wannan abun ba wanda ya ce fa su yi. Shi an ce rikici ne na siyasa. An ce mu rikici na siyasa? Me aka ce mu yi? Wa amruhum me? In mutane ba son ka, dole sai sun zaɓe ka? Mutane ba son ka. Sahabban manzon Allah su ne aka ce su yi shura su zaɓi shugaba. Suka yarda da Abubakar, kuma dukansu har da Ali bin Abi Talib ya bi shi. Bayan Abubakar wa suka bi? Bayan Umar wa suka bi? To dole ba son ka sai an soka. Amruhum shura. Saboda haka wanda ya kawo rikicin siyasa a cikin musulunci shine ya balle. To wanda kuma suka fitar da addini domin rikicin siyasa su ne suka me? Suka ɗauko addini da ba ce su yi ba. Domin zaka je wa Allah ran tashin kiyama wai kai akan na zo, ya Allah, wane ne ya kamata ya zama khalifan manzon Allah ba wane ba? Shine a maganan ran tashin kiyama? Eh? Ba za ma ambaci shi wannan ma da kake kowa ko menene, kowane yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun. Wannan da kake ma faɗa, kai ma zaka ga yana me? Yana gudu. Ba shine maudu'i ba. Shehunan da kuka zo aka fankama shehunai, wannan wane wane, shi ma ranar tashin tsiyama da kai da shi, shi zindir kai zindir, kana gudun shi yana me? Gudun ka. Shehun nan da kake magana gashi nan zindir. Ba na du. To ya aka yi aka karkatar da mu har a zo ana kashe ƴan uwanmu, ana kashe mu? Mu yanzu gashi na so su farfaɗo su dawo kanmu. Ku yau ku duba, da ba don su malam sun tsaya tun lokacin su Sardauna sun ce ku shiga aikin soja, ku shiga, ku shiga, ku shiga, ku shiga. Kuna ji wannan karatun za mu iya? Su suke kashe mu fa, su suke kashe mu, amma su yaɗa wuri mu muke kashe su. A dake ka kuma hana ka me? Kuka. Abin da yake faruwa kenan.
Kamar yadda Umar ya yi awwala wancan mafarki na wancan bawa.
Eh, ba mafalki ba ne, gaya mishi yayi.
Gaya mishi kace. To a irin yanzu sai mutum irin su Umar ko kuma kamar su na yanzu salihan mutane suna tare da irin waɗannan mutane. Sai suka yi magana, su ma sai awwala su da irin wannan tawili. To irin wannan zan zauna da shi ko kuma kauce mashi?
Kamar yaya?
In na awwala shi da wani, in na awwala wannan magana.
A'a, ai ba fahimtar larabci da sanin mutane da maganan mutum, ai za ka iya ganewa cewa wannan mutumin yana nufin ya bani ansa ne ko yana da wani abu a kulle a zuciyar shi. Shine ya ce wato yana da kulle, yana da wani abu a kulle a zuciyar shi, ba wai ansa kawai ya bani ba. Wannan abin da yake so ba za a ji shi a yamma da gabas, ma'ana zan kashe ka da duk duniya sai sun ji. To qala Malik Fi rajulin awsa li rajulin bi rub'i makatibin, wato wannan mutum yayi ma wani mutum wasiya bi rub'i makatib. Mukatab ya ce rabin shi, rubu'in shi, na baka wasi, na yi maka wasiyan shi. Au ataka, wata riwaya kuma ce wa ataka rub'ahu, ko ya yanta rubu'in shi. Fa halaka rajul, sai mutumin nan wanda ya wasiya ya mutu. Thumma halaka al-mukatab, shi kuma bawan nan da aka ce rubu'in shi an yi wasiya, shi ma ya mutu. Wata raka malan kasiran, ya bar dukiya mai yawa, aksara mimma baqiya alaihi, fiye da dukiyar da take ana bin shi, shi mukatab din. Qala Malik yu'ta warasa sayyid, to wayanda suka gaji wannan sayyid ɗin nan da ya ba da rubu'in nan, to za a ba su wallazi awsa lahu, da kuma wanda ya mai wasiya bi rubu'il makatab, da rabin rubu'in makatab, ma baqiya lahum ala al makatab, to za a ba su abin da ya rage na mukataban wannan bawan, abin da ya rage da zai biya za a ba su, tunda ya ba da rubu'i rubu'i, wanda abin da ya rage kuma a ba masu sai ƴaƴan sayyid. Summa yaktasimuna ma fadala, abin da ya rage kuma sai kuma su raba. Fa yakunu lil Musa lahu, Musa lahu, wanda aka mai wasiya sai zama bi rub'il mukatab, yana da rub'in mukatab, wato thuluthu ma fadala, yana da thuluthin abin da ya rage ba da ada'il mukataba, bayan ya biya, an biya kuɗin mukataba wanda suka raba, to zai yana da thuluthi. Wali warathati sayyid, su kuma magadan wannan sayyidin suna da thuluthani, ɗaya biyu nawa, biyu bisa uku. Wa zalika anna al mukatab, domin ko shi mukatab abdun ma baqi alaihi fi kitabati shay, shi fa mukatab fa ko ya biya ko yaya ya rage mishi, to bawa ne har yanzu. Fa inna ma yurasu birriq, ana gadon shi ne da bauta. Qala Malik fil mukatab a'taqahu sayyidu, wannan sayyid ne ya yanta mukatab din shi inda al-maut, amma lokacin mutuwa. Qala in lam yahmilhu thuluth al mayyit, in thuluthin mayyit, domin inda al-maut ba yadda da kyauta da dukiya in ya mutuwa ta zo, sai dai cikin sulusi. In shi bawan sulusin mayyit din yana iya riƙe wato kimar shi, ataqa minhu qadru ma hasala hamala thuluth. In thuluth na yi a yanta shi duka, in ba zai yi ba sai a ce to thuluthin sayyid ɗin nan da ya mutu nawa zai iya yantawa daga wannan bawa. Wa yudawu anhu min alkitabati, sai a cire mishi daga cikin abin da aka yi qadara zalika, daidai kwatankwacin abin da irin thuluthin wannan mutumin zai iya. In kana alal mukatab, in ya kasance shi mukatab akwai akan shi 5000 dirham, dirhami 5000. Wa kanat qimatuhu, shi kuma kimar shi alfai dirham naqadan, wato za yi kuɗi 2000. Wa yakunu thuluthul mayyit, kuma shi thuluthul mayyitin alf dirham, alf dirham ne. Ataqa nisfahu, to abin da za a yi sai a ce an yanta rabin shi, wa yudau anhu shatr kitaba, kuma a rage mai rabin kitaba din, domin ko kimar shi ya thuluthin mutumin sayyidin bai kai ya yanta shi duka ba, sai a ɗauko kwatankwacin abin da thuluthin shi zai yi a yanta a wannan bawa. Qala Malik fi rajulin qala fi wasiyatihi, to wannan ne mutum ya ce a wasiyar shi, gulami fulan hurrun, bawa na wane yantacce ne, wa katibu fulanin, ko kuma sannan kuma ku yi kitaba da wani. Ya yana da bayi, ɗaya ya ce ya yanta, ɗaya kuma ya yi mukataba da shi. Ya ce tubadda'ul ataqatu ala kitaba, abin da za a fara a cikin sulusun shi sai a fara da yantawa kafin ai kitaba, domin wannan shi huriya zai samu, wannan kuma kitaba za ta tana nan hanyar abun nan ɗin shi. Wannan babu, amma akwai lokaci fa, akwai mudabbar, duk bayi ne. A bayan da zani. Akwai minti 10, minti 20, mu ci gaba. Okay. To wannan kitabul mudabbar, shi mudabbar mutum ne yana da bawa, zai ce to ala dubri, in Allah ya mun rasuwa to ya yantu, Yana nan bawa ya ta mai hidima, amma ran da ya mutu shi kenan, shi kuma ya 'ya'yantu. Shine babul qada'i fil mudabbar, wannan babi da ake hukunci game da mudabbar. Haddathani Malik, Malik ya annahu qala, mai ya ce al'amru indana, abin da yake al'amari a wurin mu, fi man dabbara jariyatan, wanda ya ce wannan jariya, wannan baiwa, wato in ya rasu ta zama diya lahu ko fa waladat auladan, sai kuma ta zo ta haifi yara ba da tadbiri, bayan ya ce ya mai da ita mudabbara, sai ta zama kuma ummu walad iyaha ko. Thumma matat aljariya, sai jariyar nan kuma ta zo ta mutu, qabla allazi dabbaraha, kafin shi wanda ya tadbirin ta dabbaraha, ya kafin ya mutu ta riga shi mutuwa. Inna waladaha, to ƴaƴanta nan, walad ba ya yaro ɗaya ba, ƴaƴanta, inna waladaha bi manzilatiha, to ƴaƴanta sun ɗauki matsayinta. Qad sabata lahum min ash-shart, lalle ya tabbata gare su daga sharɗi, misal allazi sabata laha, daidai abin da ya tabbata gare ta. Wala yadurruhum halaka ummihim, wai budan ma uwarsu ta rasu ba zai cutar da su ba. Fa idza mata alladhi kana dabbara, saboda ka shi wannan mai wannan baiwan da ta haifa ƴaƴan nan in ya mutu, faqad ataqu, to lalle za a yanta su. In wasi'ahum thuluth, in ya zama thuluthin dukiyar shi za ta iya yanta su. Wa qala Malik, kullu dhati rahim fa waladuha bi manzilatiha, duk wata mace mai mahaifa ko duk wani abu mai mahaifa, fa waladuha, to ɗanta yana nan matsayinta. Idan kanat hurratan, in ta kasance diya, fa waladat ba'da ko sannan ta haifa baya itqiha, bayan an yanta ta, fa waladuha ahrar, ‘ya'yanta duka ‘yantattu ne. Kun ga mace baiwa ta yi ciki, kafin a ‘yanta ta, in ta haihu ɗan nan menene? Bawa ne ko? To kuma wannan mace mai ciki aka ‘yanta ta kafin ta haihu, yaro na bawa a ciki, amma lokacin da aka haife shi an ‘yanta uwar, sai zama me? To me kuka gane yau? Mene talidul amatu, talidul amatu me rabbataha, wato za a zo wani zamani a duniya mace mai ciki, cikin bawa, amma ko da za ta haihu ta haifi me? Ya faru a ƙasar nan, ya faru a duniya musulmi. Shi yasa za ka kewaye musulma tun daga Makka, Ummul Qura, ka zagaya duka akwai bawa. To ina bayin nan duka? Ta yaya suka zama yaya? Dan yanta uwaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alamun tashin kiyama ka nemi bawa ka rasa. Ba ya cika ba yanzu?
Ya cika.
Khalifa Allah ke ce mana fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dha wa fi riqabi. Me yanta bayi, ku yanta bayi, ku yanta, ku yanta. Mun yanta? Mun yanta? Sai da wa? Abin da nake gaya muke kenan, ku ba ganin wannan tarin ba ma yin abin da aka ce mu yi fa. Ba wani abu da muke yi in ba akwai wani tabi'i ko sahabi ma da ya bar Madina daga baya dawo zai ce kai, ba abin da ya rage abin da ya sani na musulunci sai sallar nan da ake yi. To ko ita sallar maya eh ko sallar yaya, ba abin da muke yi. Gashi nan mun zo mun yanta bayin, ba mu samu ladar da ake samu. Kun san me ladar yanta bawa? Shi da in ka yanta bawa kamar yadda ka yanta shi huriyar shi duka, ba wai ɓangare ba, in ka yanta shi duka, Allah kai ma zai yanta ka dukan ka daga wutar jahannama.
Full package.
To me muke yi? Allah ya ce muna wa'tasimu, me muna haɗe. Sannan kuma kullum ka tambayi kanka me ke hana ni in haɗu da ɗan uwana musulmi? Wannan abun ka ɗauke shi a gefe ɗaya ka ajiye shi, musulunci bai son shi. Domin ka ga musulmi muna faɗa don muna sallah, muna faɗa Ramadan ya zo muna azumi, eh to su ne abin da ake so. Da ma yanzu wani suka shimfiɗa kyalle fa, wani zai yadda? To ɗauki kyallen ka ajiye shi.
Duk abin da in ka zo da shi musulmi za su wade, to ka bar shi. Baya cikin tsatsan musulunci, domin tsatsan musulunci la tajtami'u ummati ala dhalala. Al'umma na ba za ta taɓa haɗuwa akan ɓata ba. In ka ga mun dunkule mun haɗu, to abin da Allah ke so kenan. Ashe kenan kamar jiya da nake muku bayani masu cewa Allah ne ya ce zai ka kawo mujaddidai, wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu bi qaumin yani. Allah ya san cewa za addini zai canza, sannan Allah ya zuwa da mai mujaddidai suna jaddada addini. To kun ga wanda ke cikin barna, in mujaddidi ya fito yana ƙoƙarin mai da mutane addini, shi a wurin shi wannan mujaddidin zai raba kan musulmi, ko ba haka ba? Amma abin da zai tambaya ce, to kafin mujaddidin ne ya fito, kai musulmin kansu haɗe yake? Ai ba kansu haɗe yake ba. Akwai sunna, akwai shi'a, akwai wannan, akwai wannan. Sufiya ɗin, adadin sufiya Allah kaɗai ya san su. Adadin su su kansu ba wai ɗaya ba ne. Nan dai ƙasar nan wanda ya shahara da Ƙadiriya da me, suna shiri? Su ma ba shiri suke ba. To ya za a ce gaskiya ta zo mutum ya ƙi karɓanta, kuma ana so haɗa mutane akan igiyar Allah, a zuwa dinga sukan mai gyara, a ce kuma shi ke kawo ɓarna. Allah ya shirya da mu. To ina ne ko? Qala Malik ina ne? Saboda haka talidul amatu rabbataha. To in aka ce duka fa auladu fa waladuha ahrar, in baiwa aka yanta ta ta haihu, to yayanta abun nan ne saka. Wa in kanat al mudabbara, in ko ta kasance ta mudabbara aw mukatabatan, ko ko an yi mukataba da ita, aw mu'taqatan ila sinin, ko ko an ce zuwa watanni ko shekaru kaza ta zama yantatta, aw mukhaddama mukhdama, ko ko a wannan baiwa ke kawai hidima zaki yi, aw ba'duha hurran, ko ko an ce rabin ki hurri ne da ko rabi bawa, aw marhunatan, ko ko an yi jingina da ita, aw ummu walad, ko ummu walad, fa waladu kullu wahidatin minhunna ala mithli, kowane ɗaya cikin su ala mithli hali ummihi, yana kan halin uwarshi, ya'tiquna bi itqiha, in suna yantuwa da yancinta, wa yarquna bi irqiha, in kuma ita baiwa ce ta zama baiwa, in mukatab ne alal mukataba, in wannan marhuna marhuna, haka suke yayan. Qala Malik fil mudabbara, Malik ya ce mudabbara dubbirat, wanda aka yi tadbir, aka wato sai ɗinta ya ce in ya mutu ta wa hiya hamil, ga ta kuma da ciki, walam ya'lam sayyiduha bi hamliha, shi kuma sayyidinta bai san tana da ciki ba, inna waladaha bi manzilatiha, shi kannan nata yana nan matsayinta, wa inna ma zalika bi manzilati rajulin ataqa, wannan kaman dai matsayin mutum ne ataqa jariyata, wanda yanta wato baiwa lahu, wa hiya hamil, tana da ciki, walam ya'lam bi hamliha, bai sani ba, mutum ne yake da baiwa ashe tana da ciki, bai sani ba, ya yanta ta, shikenan yana yanta ta, in ta haihu ɗan nan shi ma ɗa ne. Rashin sanin sayyid bai ka'ida ce, yadda uwa take haka cikinta yake. Shi yasa wannan babbar aya ce, muna ƙarshen zamani, zamanin da ba bayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato alamomin nubuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗa cewa za a zo lokacin da ba bayi. Dan lokacin da yake maganan nan ba mai tunanin ba bayi, sai dai wanda suka rage ana yaudarar su, ana cutar su, wanda yin su kwara-kware a kan kwarkwara a cikin ƙasan lardin Sokoto an yi an daɗe, amma yanzu duk abin ya ɓace. Allah ya taimake mu. Qala Malik fa sunnatu fiha, me sunna game da wannan mudabbara, anna waladaha yatba'uha wa ya'tiqu bi itqiha.
Ɗanta yana binta kuma ana ‘yanta shi da ita. Qala Malik wa kadhalika law anna rajulan ibta'a jariyatan, mutum ne ya sayi jariya wa hamil koko tana nan da ciki. Falwalidatu wa ma fi batna, ita matar da kuma abin da ke cikin ta, liman ibta'a, ga wanda ya saye ta ne. Ishtara zalika al-mubta', ishtara zalika al-mubta' Allah, shi wanda ya sayar ya ba da sharaɗin cewa haka, ko kuma mubta wanda ya saya ya ba da sharaɗin cewa da ciki, in dai abin da ke cikin ta aka sayar da ita, to ta mai saya ne. Qala Malik wala yahillu lil bai', bai halatta ga mai sayarwa an yastasniya ma fi batniha. Ya zo sayar da baiwa tana da ciki, sai ya ce na sayar maka da wannan baiwa amma cikin nan nawa ne, ko ban sayar maka da shi ba. Bai yiwa a sayar da uwa ciki a bashi, li'anna zalika gharar, domin wannan garari ne. Garar shine duk lokacin da abin da aka saya ba a san shi ba. Ya da'u min thamaniha, wanda ke na kaskantarwa daga kuɗinta. Wala yadri ayaslu zalika ilayhi am la, shin ya sani shin wannan zai iso gare shi ko ba zai iso ba? Wa inna ma zalika bi manzilati, wannan yana daidai da matsayin ma law ba'a janinan fi batni ummihi, kamar dai mutum ne ya sayar da jariri a cikin uwarshi. Mutum na da baiwa tana da ciki, shi ma ɗan in ta haife shi bawan shi ne, to bai da iko ya je kasuwa ya ce to ɗan da ke cikin wannan mata na sayar da shi. Wa zalika la yahillu lahu, wannan bai halatta ga shi, li'annahu gharar, domin shi ma garari ne. Qala Malik fil mukatab, Malik yana wada mukatab mudabbar ko mutabar ibta'a ahaduhuma jariyatan, ɗayan su ya sayi wa baiwa, shi mukatab ne ko mudabbar ne, kuma je so shi ma ya je sayo baiwa, fa wati'aha, sai ya take ta, fa hamalat minhu, sai ta ɗauki ciki daga gare shi, wa waladat, kuma ta haihu. Qala waladu kullu wahidin minhuma, to ɗan kowane ɗaya daga cikin su, wato mukatab ko mudabbar, min jariyati, daga jariyar shi, bi manzilatihi, to dalle yana ga manzilin shi, ya te kona bi yatqihi wa yarquna bi riqihi. In shi mukatab din ya samu yanci, ƴaƴan sun samu yanci. In kuma abu dabbar ne sai din shi ya mutu suka samu yanci, su ma sun samu yanci. Qala Malik fa idza wataqa huwa fa innama ummu waladihi malun min malihi yusallamu ilayhi idza utiqa. In shi kuma aka yanta shi, shi mukatab ko mudabbar, fa innama ummu waladihi, to matar da ta haihu, jariyar da ta haifa mishi aya, ummu waladihi malun min malihi, dukiya ce daga dukiyar shi, yusallimu ilaihi idza utiqa, in ya samu yanci sai a mayar mishi da ummu waladin shi zuwa gare shi, domin dukiyar shi ce ba dukiyar wani ba. Ina gani nan za a iya tsayawa. Eh, ina ji. Eh, ana me? A'a, ba kwanan nan malamai suka haɗu suka yi countering an yi tausayi, an ce ba a yarda cewa ana genocide ba. Mafita shine hukuma ta tashi tsaye, kuma na ga ta tashi tsayen. Akwai wani jami'in Amerika ya zo ƙasar nan ya ce eh, ya san cewa abin da ke faruwa a Najeriya ba wai ana nufin wata ƙabila ko wani addini ba ne ana kisa, a'a, abu ne ya game gari. Saboda haka abun nan da ake cewa, to in kaga irin wannan suna son wani abu ne a hannunmu, suna son wani abu a hannunmu. Dama haka suke rudar da shugabanninmu. A samu wani sanato can ya yi magana, sai can wani kuma ya zo Kamar dai ne ɓera tana hurawa tana cizo, haka suke yi. Kada a yi ƙasa a gwiwa, ya kamata musulmi duk su haɗu su nuna cewa wannan ba gaskiya ba ne. Sannan kuma su fastocin nan, kamar har dai na Sokoton nan da ya je majalis in Turawa ya faɗi wannan magana, ya kamata a ɗauki wani mataki game da shi, hukuma, domin ba wai yana so ya jawo ƙasa musiba, kuma yana so ya kawo faɗa a cikin al'umma. Sannan ɗazu da nake gani 'yan sanda sun kama wani reverend father da mutanen cocin shi, gashi nan suna sayar da makamai, suna ba Boko Haram da bandits. An kama jirgin sama na Turawa yana kai makamai. In ba haka ba, ina suke samu makamai? Saboda haka akwai wani ke dabbara wani abu a ƙasar nan, yana ƙoƙarin ya hargitsa mu. Ba wani abu ba ne ko Allah ya ba mu yawa. Siyasar da ta wuce kuma ta nuna musulmi suna da yawa. To in aka ci gaba da irin haka, to wanda ba musulmi ba abun hankalin ya tashi. Saboda cikin abubuwan da za su tsoratar da musulmai kuma shine su ce to ga wata magana ban son yi ta yanzu don ba lokacin ta ba, ba lokacin ta ba lokacin ta ba ne. Eh. Domin ko ISIS da Boko Haram kuma su suke ba su makaman don su yi aikin da suke yi. Ku duba ku gani abubuwa guda biyu. Tun da aka yi 9/11, Turawa suka rantsuwa cewa duk ƙasar da take musulmi mai yawa sai sun ga bayanta, za su shagalta su. In ba haka ba, yanzu me ya kawo faɗa tsakanin Pakistan da Afghanistan? Alhalin 'yan Afghanistan ɗin nan da ake yaƙin sunkuru da America duk a Pakistan suke, duk a Pakistan suke. Domin ƙabilar Pashtun ta arewan Pakistan da kuma kudun Afghanistan ƙabila ɗaya ce, kamar ka ci Hausawa, kamar Nijar da Najeriya. Saboda haka sai samu mafaka su shigo Pakistan su samu tsira, su je can su yaƙi su samu mafaka. To ya kai suke yaƙi yanzu? America. To ya ake yi muka lalace yadda Allah ya taɓa abu, amma wani waje zai zo kuma shi da mu. Kuma shi sa nake ce muku, kuma muna so mu samu sauƙin wannan al'amarin, dole sai mun shiga daji mun koyar da mutane addinin musulunci. Hurman dukiyar mutane, hurman jinin mutane, da kuma cire kabilanci. Kuma kabilancin nan da ƴan daji suke yi, ko irin adadin su mutane ma a cikin gari su ma suna da wata kabilanci. Domin muna cewa a bar wannan yaƙi, suna cewa a'a. In sa kai su suka fara wannan yaƙi. Akwai Professor Abubakar Sadiq yana ABU, ya yi rubutu, ya yi research, ya faɗa, yana nan cikin jaridu, ku duba Daily Trust da komai. A ɗan sabo, ɗan sa kai suka fara kisan makiyayan mu, sai suka fara ɗaukar fansa. Shi ne fantsama. Da ya fantsama, sai kuma mutanen gari suna son gwamnati ta zo bayan su ta kare su daga makiyaya. To in gwamnati ta zo bayan ka, shikenan makiyayi sai haɗa da gwamnati da kai. So duk inda gwamnati ta kai mai hari ta jirgin sama, ta wani abu, ta ji mishi ciwo, shi kuma zai ce to ai mutanen gari da kaza ba su ne gwamnati ke ƙoƙarin karewa ba, to mu ma za mu kai musu ne. Shi da muka gane wannan, sai muka ce ku wani abu, ba ma kwantarolin gwamnati, amma za mu yi kwantarolin kanmu. Ku bar kai hari, kuma Ku tsaya a yi sulhu. To sai wayannan su ce, yaya za ka ce a yi sulhu da mutane wayanda suke sun yi kisa, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza? Mancewa da yake fa, kisan da ake musu fa ya fi kisan da ake a cikin gari. Bari in ba ku misali, Birnin Gwari na birnin Tudun Biri. Me ya faru a Tudun Biri?
Mun sa bom.
Mutane ne suna bikin maulidi ko? Aka zo da drone. Drone yana da kyamara. Aka jefa musu ba, ana tsammani bandits ne. Ba bom ɗaya ba, biyu, uku. Sai daga baya ka zo a gane a'a, mutanen gari ne. Shi kenan hankalin gwamnati ya tashi, kowa ya je ya kai abun nan. To wannan Tudun Birin nan da cikin daji yake, da cikin daji yake, wani zai ji? Haka muka shiga daji na Niger, Niger State.
Niger.
Muka shiga daji, muka ga gari irin Tudun Biri aka tada shi. Mutane uku wanda suka ba Fulani ba ne fa, amma wai an ce suna ba bandits mafaka. Air Force ta zo ta kashe mutane, da 'yan banga suka shigo suka ce, har suka nuna mana rijiya inda ake saka mutane wanda aka kakkashe da 'yan banga. Wannan wanda muka gani, wanda ba mu gani ba kuma Allahu a'lam. Ina kuke? A Benue aka ce makiyaya su kwashe shanunsu, suka ɗauko trailers suka fita suka je Nasarawa ko? Shanunsu cikin trailer ta ɗan kore su daga Benue. Suna isa Nasarawan nan, kafin saukar da shanunsu, jirgin sama zo ya kashe su. Ya mutane, a so gaskiya mana, a so gaskiya.
Ya sauƙi.
Yanzu duk sulhun da ake ƙoƙarin yi, su kuma mutanen wani ɓangare na gwamnati, wani ɓangare wanda ba musulmai ba, suna nan akan kada ku yarda ku yi sulhu, kada ku yarda. Shi yasa lokacin da Hamas, Isra'il ta yi sulhu da Hamas, wurinsu Hamas iyakan ɗan ta'adda kenan. Da suka yi sulhu, Trump ya sa albarka a wannan sulhu. Ƙasashen Larabawa suka sa albarka, aka je Egypt aka saka hannu, an sa albarka, an yi sulhu tsakanin Isra'il da Hamas, tsakanin daular Isra'il da 'yan ta'adda, su wurin su fa nake magana, da 'yan ta'adda. Shi ne na yi na ce, to, ku ɗin nan mutanen Najeriya nan, har dai mutanen kudu da kuke cewa there is no peace, there is no meaning negotiation with terrorists. To ga Allahnku, Allahnku yayi, Allahnku yayi sulhu da terrorist. Don har Allahnku yayi sulhu da terrorist, kar in ji wani a Najeriya ya ce ba sulhu da terrorist. Mu ma mu zo mu sulhu da terrorist na mu samu zaman lafiya. Kun fahimta?
Alhamdulillah.
Haɗa mu faɗa suke yi. Wallahi ka shiga wayannan yaran dajin nan ne, inda za a bari cikin 'yan watanni an ƙare da wannan al'amarin.
Insha Allah.
Ba wani ilimi suke da shi ba, ba wani abubuwa gare su ba. Kawai dai an muna kaza, an muna kaza, mu rama. A je a samu zaman lafiya. Ba sa so. Abu kuma da yasa ba su zaman lafiya, maƙudan kuɗi, ku duba ku ce Nigerian budget defense tun 2025 lokacin da Buhari ya hau, 2015 zuwa yanzu, nawa aka kashe kuɗin yaƙi da ta'addanci? Wannan kuɗin da za a kasa shi ko da ushirin shi, da za a kashe shi a kan su mutanen, a yi musu abin da ya kamata a yi, da yanzu za ka rasa ɗan ta'adda.
Da kuma za a taimaka ma wanda ya kamata a taimaka, kamar 'yan sanda, domin 'yan sanda su ne a kowane ƙauye, kowane local government. Ko a kota na wani lokaci muka yi meeting a nan, gwamna na jihar nan, wancan gwamnati, ake gaya mana adadin 'yan sanda da ke cikin jiha, adadin 'yan sanda da ke cikin jiha. To ko garin Kaduna, yani ba za ce Ba su yi tsarewa jiha fa.
Zai tsarewa ba.
Da wannan kuɗin an yi ta conscripting, an yi ta 'yan sanda, ya zama kowane ƙauye ko ina akwai 'yan sanda. Sannan za 'yan sandan nan su ɗin ba ka gansu da bindigar komai ba, a zo a ce ku zo kuma a yi forest guard, masu gadin daji, a yi musu uniform, a musu training, ku dinga kama masu laifi a cikin. To da za a yi maganin wannan.
Sosai.
Wani kwana yake ce ya je a wannan garin na kusa da India ɗin na musulmi, Bangladesh, kuma ya rubuta risalar shi, abinda ake a Bangladesh, sojan Bangladesh a kowane yanki, kamar yanzu yankin Inyamurai ɗin nan da ake matsala, sai soja ce ya kawo 'ya'yan Igbo, ya ce za a yi muku paramilitary, su ba military ba, paramilitary, ko yi mana maganin IPOB, a musu training, a ba su makamai. Ka san kana ba mutum makamai, kuma sai kai kana da maganin makamin shi ko? Misali, in ka ba mutum pistol, kai ka riƙe AK, ka san kafi ƙarfin shi ko?
AK-47.
In yana da AK, kai kuma ka riƙe machine gun, ka san kafi ƙarfin shi ko? Haka yake, kamar da turawa suke muna muwa. Sai paramilitary sai su yi maganin can. Ka samu makiyayan su ma ka yi paramilitary nasu, forest guard, sai su muna maganin kangararrun. Duk wannan advice ana bayarwa, amma ba a ɗabbaka ta. Dan me? Dan bala'in kuɗin da ake ɗiba na defense, wanda kuma in an ci wannan kuɗi na defense ne, ba mai Ba mai zuwa ya auditing ne ya ce an nalaka haza, ina ma ya tafi, ba mai tambaya.
Ba audit.
Ba shi kaga akwai ƙiyayya ta muna kashe kanmu, sannan kuma ana yin kuɗi da kashe kanmu. Sannan abin da ya bani tsoro, sun yi niyya wai wata ƙungiya da sunan wai masu yaƙin kare Hausawa suna plan, kuma duk zai CIA ne da Mossad da sauransu, suna plan za su bi su kakkashe sarakuna, malamai, ilimin masu magana, duka a bi a kakkashe su. Kun gane? Don su haɗa faɗa, faɗan ya ƙara tsamari. To amma tambayar ku nake yi, shin a cikin mu ba wawa yanda za a iya ba su bindiga ce je kashe wani, kai yana tsammani shi ya
Sosai. Sosai.
Shi yasa duk mai so ya harbe ni, ni fa mota ta wannan ce, bulletproof ce.
Allah ma dai ya kiyaye.
Karewa na da bullet shi.
Akwai tungon fikihu.
Wani bawan Allah ne, kun gane, wai motocin nan da kuke gani, wallahi ni ban taɓa roƙon wani wani abu ba. Duk wani a nan ƙasar nan ban taɓa roƙon wani kwabo ba. Ko gidan nan da nake zaune, Alhaji Ahmadu Chanchangi, Allah ya ji shi. Da na kusan dawa sai ce mun, kashi ka kusan dawa kuma kana da iyali, sannan gidan malam da kai gado wurinka ba zai ishe ka ba, saboda haka in duba yana da gidaje wuri kaza da kaza kaza, wuri uku, je in duba. Sai ya koyi injiniyan shi. Alhaji Ahmadu shi ya ba da filin nan, Alhaji Ahmadu shi ya gina wannan. Wata ne ma yana wucewa wajen su biyu, wani lokaci zai je yana duba ya gani, ya tabbata an gina.
Lokacin ma da zan je in gan shi a ofishin shi da zai ce mun akwai gida da zai bani. Da safe ne muka yi zan je ofishin shi can Kakuri, sai na shiga wata ɗan Golf. Don na zo ne daga Saudi Arabia, ba ta mota, wata Golf ce yarinya take amfani da ita tana makaranta. Golf. Muna zuwa da ya sauko ya ga na shigo Golf, ya ce a motar da yake hawa fa, ya ce ta biyo ni. Amma tsayan gaya muku wani abu. Lokacin da na bar Nigerian Army, ni captain ne. Na san an zo muna da fam-fam na filaye ana rabawa Abuja. Amma ni a lokacin ni ban san na ɗaya me zai kai ni ma Abuja, ba na buƙatar ma filayen. Kun gane? Ni da abin da ke ƙoƙari ma nake yi in ci gaba da aiki na har na zo na fita na je na abin nan. Ina nufi ban taɓa tunanin gina gida ba, ban taɓa tunanin wai in yi wani business in tara kuɗi ba, kuma duk yadda ake wani rabo da wawa so ni ba ruwana da shi. Amma dai Allah ya taimake ni da na ƙara karatun, kuma su da kansu mutane sun ce zo gashi abu kaza. Har na taɓa yin wa wani ɗan uwana ya ce kun ga na bar ku nan shekara shekaru kuna neman kuɗi, gashi na dawo gona fi ku. Abin da yake koya muku ɗalibai, ku sa Allah gaba. Ku sa Allah a gaba, shi ke azurtawa. Wallahu yarzuqu man yasha'u. Allah ke bayarwa. Ba hana ka nema ba, amma kakka wuce na ɗaya ka ga wani da shi ka ce a kai ma me yasa Allah bai baka ba, Allah bai niyya baka ba ne.
Gona da
Ran da ya niyya kuma zai baka. So Allah shi ne da muka ba. Eh.
Sauri kuke ne?
To bari ya kare, bari ya kare.
Akan makalla wannan ta ce wata uwa ce ta ce ma ɗanta idan bai saki matar shi ba za ta tsine mata, za ta tsine mashi. Sannan kuma ita matai ta haihu, jinin biki bai tsaya ba. Shin wai idan ya saki matai wannan saki yayi duk gashi tana jini?
Tana cikin jini?
Eh.
Talaqul bid'i.
Eh.
To kuma talaq ne bid'i amma yana da laifi. Sai dai me ma'anar uwa ta tsine wa mutum?
Ta la'ane shi.
Akan me?
Ko bai saki matar shi ba.
Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunta kowa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi la'anar mutane. Kuma duk wanda ya la'ane ka ba akan kayi wa Allah laifi ba, la'ana shi banza ce. Na ɗaya bayan laifi. Uwaye masu la'ana yayansu laifi babban laifi kuke yi. Mutum ne yana son ɗiyan shi, dan kawai ɗiyan shi ba ta matar shi, dan matar shi ba ta shiri da ke kawai suke ce suke ta.
Sake ta.
Allah bai kora cin ta da shan ta da muhallinta ba a wuyanki. Saboda haka kuskure ne uwaye da suke su ce ma mutum wai ya sake matar shi, sai dai ne in akwai wani cutarwa da take mishi wanda shi don son ta yana haɗewa, abinda zai kai matsalan mutum na son mace amma fasika ce, ana ganin ta tana bin maza ko wanda ya zama wajibi uwaye su faɗakar da mutum. Amma in ba haka ba, in dai dan kawai matar shi ba ta yi mata abin da take so, ko tana ganin matar shi tana hana ta yi mishi abin da yake so, wannan duk ba dalili ba ne da zai sa ta la'ani ya ɗanta. Allah shi da mu.
Malam ya ce wannan ni ne na shigo masallaci domin sauraron karatu, gashi bayan la'asar ne kuma ba a nafila bayan la'asar, amma zan iya tahiyatul masjid?
Bayan asar?
Eh.
Bayan asar babu wata sallah. Umar bin Khattab radiyallahu anhu in yayi tawafi a Makka, baya yin raka'a biyu na tawafi sai shiga gidaje na Makka, sai rana ta faɗi sannan yayi sallah. Amma ana iya yin tawafi bayan la'asar, amma ba a iya raka'a biyu ta tawafi sai bayan la'asar.
Wannan ya ce mai gidan shi ne yake sai bayan magariba.
Bayan magariba, eh.
Mai gidan shi ne yake wani Kamar research ne, medical research da zai amfani al'umma. To amma ya da alade ne, shine sai ya bashi kwangilar importing aladu hybrid daga China. Wai to malam, ya halatta ya yi importing wannan aladu?
Eh, alade an haramta mu ci, an haramta mu ci, amma an samu wani abu wanda yake amfani a cikin shi, babu wani laifi. Domin me? Ko Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi. Wanda yake lalura ta zo mishi, to ba laifi. Abin da aka samu alade a duk cikin dabbobi, a sigar jikin ƙirar ɗan adam, ba wanda ya kama da ɗan adam kamar jikin alade. Shi yasa wayanda ke da ciwon sukari type 1, wanda ke ba su da insulin, insulin da ake ɗaukowa daga alade ya fi dacewa da jikin mutane akan wanda za a ɗauko daga shanu ko dawaki. Na shanu da dawaki yana samun mutum ƙaiƙayi da alade, amma na alade, don kusantan jikin alade da mutum, bai sa alade. Saboda haka yawanci insulin da ake bayarwa yawanci na alade ne. To me hukuncin shi? Ah, to Allah ya riga ya faɗa. Ka taɓa ganin mutum lafiyar shi kalau ya ɗauko insulin na alade ya yi wa kanshi? Wanda kaga yayi ne don me?
Ciwo.
Don lalura. To Allah ya ce aladen kanshi ma za ka iya cin shi don me?
Larura.
Don lalura. Saboda haka babu wani matsala ciki. To tunda har za ka iya cin alade don lalura kenan, kaga ma ba a kai maganar wai a bi alade ana kashe su ba. Akwai wani abu da Allah ya su, shi da Allah ya hana mu ci su, Allah ya hana mu amfani da fatar su. Amma in wani abu na lalura ya zo, ana iya amfani da alade. Sannan kuma tunda yanzu alade ya yi kama da ɗan adam, in ana so a gwada magani, maimakon a yi da ɓera, in an yi da alade a gwada a gan cin maganin na aiki, ya fi kyau. Amma ana yi da ɓera ne don ɓera na da arha, kun gane? Shi kuma alade suna girmama shi. Amma mu musulmi da za mu yi amfani da alade muka gwada magunguna don mu gani kafin a sa a fara ba ɗan adam. Saboda kana amfani da yawa. Giya ma haramun ce, alcohol haram ne, a sha haram ne. To amma akwai wani irin hure wanda ake turare da shi. In an sa shi cikin, an nike an sa cikin ruwa, bai narkewa, amma in an sa shi cikin alcohol zai narke. Kai kanshin fulawa kake so, an yi turare da alcohol ko?
Fesa.
In ka fesa, alcohol ɗin zai bushe, ita kuma ƙanshi ya ci gaba.
Kamshin.
Shi yasa malamai fuqaha suka ce in giya ta bushe to ba najasa ba ce. In giya ta bushe ba najasa ba ce. Kaga ya zo in an yi turare da giya ka fesa, ana minti ɗaya yana nan jike ba ya bushe ba, a matsanantawa.
Spirit.
Saboda haka wani kaje sayan turare sai ga ganin asa alcohol, asa alcohol ba zai saya ba, to shi bai da fiƙihu. Sannan kuma in za a yi wa mutum allura, kun san jikin fatan mutum duka bacteria ce. In za a yi mutum allura huda fatan shi, to ba a son kuma wurin huda fatan shi a ɗauki bacteria da ke sama kuma a tura ta ciki. Ana so a sa magani wanda zai kashe bacteria. Sai aka gane cewa spirit, shi ma ethanol ko methanol, in an shafa shi nan take ba wa gani ya bushe Amma nan take ya kashe mai
Bushewa. Bacteria.
Ya kashe germs. Sai a yi mutum allura, domin akwai wasu wanda suke samun wurin allura in ba yi da kyau ba ma abin da za su samu Bulgy abscess.
Abscess.
To nan tun da ana iya amfani da wannan giya ɗin nan a irin wayan abubuwan da na faɗa, to kenan ya halatta kuma a yi wurin yin giyar. Ina fata wani ba zai yake nan ba.
Eh eh eh.
Da zai yake ce gashi na kuma suna halatta yin giya.
A yi wurin yin giya don yin wayannan abubuwa, ba don a sha ba. In ka ce musulmi kan mu yi giya, to ya kenan? Spirit ɗin nan muke a asibiti, kai wani lokaci za ka ga in ana so yi mutum operation, an saka almakashi da sauransu, sai a zuba spirit a kai ko don ya zama lokacin da likita zai ɗauko babu bacteria. Ana buƙatar shi. Abinda kawai Islam ya hana mu, mu tsaya iyakan haddin da abinda musulunci. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة. Mu tsaya iyakan haddin da tsayar da mu. Inda yake da amfani, to shari'a ba ta hana ba. Allah shi da
Akwai ba tambaya ce, akwai magana da malam ya yi, kila wasu za su ji ta zo kwatsam, inda ya ba ɗalibai shawara kan maganan neman halal ɗinka. To wannan magana akwai inda ta fito, alimahu man alimahu wa jahilu lahu man jahilahu. Amma dai shawarar da za a ba ɗalibai shine irin wannan maganganu don Allah a aje su gefe guda, a ci gaba da neman halaliya. Allah ya samu cika da imani. Sallu ala nabi.
Amin. Allah ya saka samu ilimin fikihu in ana karatu da yawa kuma ka tambayoyi kaɗan. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.